Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu yi darasi akan trade recap, inda muka za mu waiwayi trade da muka yi satin da ya gabata. So kamar yadda kuke gani, a daidai nan gurin sati ya kare mana, which is Friday. Daga abin da ya yi nan gurin, abin da ya fara wannan saba, abin da ya fara ne satin nan da ya gabata. So in kuka duba za mu gani, bari na cire mana wannan horizontal, cire mana wannan vertical line din. Bayan na cire wannan vertical line, za mu gani muna da wannan fair value gap din. Wannan fair value gap din shine point of interest ɗin na farko. In kuka duba, muna da kuma wannan high din, which is external range liquidity din da muke da shi. So market da tashi sai ta bi mana, ta ɗaukar mana mai external range liquidity, bacin nan ta dawo kuma cikin wannan fair value gap ranar Talata kenan. So bari mu shiga mu gani yadda muka yi muka kama setup nan da kuma yaya muke bi domin mu kama wannan setup. Abu na farko da mu yi amfani da shi shine muna amfani da time frame na farko, a daily time frame, which is za mu samu bias mu a wannan daily time frame din. Bayan mun san bias mu a daily time frame, za mu dropping 1 hour ko 15 minutes mu duba structure, mu gani ina ne point of liquidity da muke da shi, musamman ma higher liquidity da muke da su, which is mun riga mun san cewa market din tana circulating ne tsakanin external range liquidity da internal range liquidity. Idan muka yi marking external range liquidity ne, wanda za mu nemi mai internal liquidity da za mu dawo a ciki. So bari mu duba mu ga 1 hour mu ga muke da shi a daidai lokacin da market ta dawo cikin wannan fair value. So ga lokacin da market ta dawo a entry dinmu, which is Friday, ga inda market ta kulle. Market ta kulle a nan gurin. Bari mu saka daidai time da market ta kulle aka shiga Sunday. Sunday open, ga shi nan 10. Daga nan gurin abin da ya nan shine focus ɗinmu da kuma yadda za mu kalli market a nan gurin a 18:00 hours Sunday kenan. Sannan muna da wannan buy side liquidity, sannan muna da mai wannan sell side liquidity a nan gurin. Kuma duba, muna da sell side liquidity a daidai nan gurin, muna da sell side liquidity, sannan kuma kasansa muna da mai fair value gap ɗin daily. So abinda za mu fara duba a ciki shine lokacin da Monday ta buɗe. Bari mu yi marking Monday a 9:39 AM ɗinta, which is this Monday. So 9 AM ga mai market ta bamu a wannan lokacin. Bari mu je mu dropping zuwa 1 minute mu ga me muka samu. Wannan shine Monday, a inda 9 to the 9 AM ta buɗe, ga shi nan 9:30 ta yi, around this level ma 9:30 ta yi. So kuka duba za ku gani market ɗin da ta ba mu wani entry da ya kamata mu nema ba. Market ɗin ta zama ta ba da entry ne around 9:13 to 9:20 ne, which is pre, ko kuma in ce farkon time ɗin da Judas suke farawa tsakanin 9:20 to 9:30. So a wanda sun samu entry a nan, which is ba wannan entry muke nema mu a market ta tafi ta dropping, ta yi tafiya buy, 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 buy goma. So abu na gaba da za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da the same PD array da muke da shi a daily time frame ɗin, sai mu tafi ranar Talata mu ga me muka samu. So ga abin da muka samu ranar Talata lokacin da 9 AM ta yi, muka samu wannan liquidity sweep. An yi sweeping wannan high ɗin ɗaya, biyu, uku. A market ta yi sweeping ɗinsu, sai kuma ta fara dropping. So which is our, muna da target kuma na mai wannan fair value gap da muke shi na daily, which is shine target ɗinmu. So za mu iya neman trade entry ɗinmu a nan wannan fair value gap ɗin, which za mu yi amfani da 50% ɗin wannan fair value gap ɗin. Yadda ake amfani da 50% na fair value gap, abu na farko za ka zo za ka taɓa kan fair value gap ɗinka, sai ka tafi kan setting. Bayan ka danna setting, sai ka tafi style, sai ka danna mai middle line. To wannan shi zai baka tsakiyar fair value, which is concrete wannan CE ɗin wannan fair value gap ɗin. Gani market ta using wannan CE ɗin wannan fair value gap ɗin ta yi dropping. So za ka iya neman setup ɗin sell ɗinka a wannan a dropping da za a yi into mai fair value gap ɗin da muke da shi, which is nice, almost 9, almost 5R to 6R a wannan tafiyar. So bayan market ta yi dropping, abu na biyu da za mu nema shine muna da kuma setup da yake faruwa a ƙarfe 10, which is bayan an yi Judas. Mun riga mun san cewa bayan Judas, the next entry da muke nema shi buy setup. So ga buy ɗin mu nan ta fito a nan. Market ta yi sweeping liquidity. Bayan yi sweeping liquidity, aka canjin character a nan gurin. Bayan canjin character, muna da baya, muna da breaker block a nan gurin, sannan muna da fair value.
Into wannan breaker block. A gashi nan ma na rubuta a breaker block ne, gashi nan. Market ta juya kuma ta ci gaba da tafiya. So wannan Talata kenan, setup da farko kenan. Ranar Monday mun yi missing, a ban ɗauki trade ɗin Monday ba saboda ban da setup gaba ɗaya wajen. So ga kuma ranar Laraba. Abin da ya faru ranar Laraba, market ta yi dropping daga 9 a.m., 9:30 aka dropping, aka ƙara ba da dropping, which is Judas kenan. Ya ɗauki wannan sell da aka yi a matsayin Judas. Trade entry ne na farko, gashi kuna gani ban cire ba, a na riga na hitting stop loss saboda me? Ban jira market ɗin ta gama mai ba da trade setup ɗin ba. Na biyu da aka samu, sai aka zo aka sweep liquidity a nan, aka ƙara sweep liquidity. Kar ku manta wannan wurin da aka dawo fair value gap ne daily, market ta ƙara dawo kan shi. To kuka duba nan mun samu mai breaker block da fair value gap. Bayan an samu breaker block ɗin, entry ina da na entry ne a cikin wannan inverse fair value gap, which is very strong PD array da muke amfani da shi. After sweeping liquidity, muka yi targeting 1 to 4 risk to reward ratio. So kuka duba ku gani ranar Monday, ranar Talata, Monday ba mu da trade, a Talata mun samu 1 to 3, sannan kuma ranar Laraba mun samu mai 1 to 4 R, which is muna da 7 R kenan a wannan satin. So bari mu je trade na gaba, ranar Alhamis. So ranar Alhamis ga abin da ya faru. Market ta zo around 9:30, market take bouncing, ta yi bouncing, ta yi alama wannan, which is muna da wannan, kuka duba muna da wannan sell side liquidity din. Sannan below this sell side liquidity we have another additional sell side liquidity, which is na yi marking din shi, ga shi nan wannan sell side liquidity da kuke gani. Kuma a daidai nan gurin muna da fair value gap a ciki. So market ta dawo ta yi sweeping wannan sell side liquidity. Bayan an yi sweeping sell side liquidity, me muke nema? We need a inverse fair value gap. Gashi nan mun samu wannan inverse fair value gap. Market ta yi dropping below, ta yi canjin character a cikin wannan order block da aka bari, which is ya zama wannan mitigation block. A kun san mitigation shine wanda ake samun mai lower swing, a sannan kuma a samu mai higher swing, which is ba zuwa ɗauki wannan a lower swing ɗin da muke da shi ba. Kun ga wannan ya zama to mitigation block which inverse fair value gap. Entry na, as always, na entry ne a cikin wannan inverse fair value gap ɗin kamar yadda kuke gani, ya targeting mai 1 to 3, which is na samu 1 to 3 na around, gashi na samu 1 to 3 na. But a wannan setup ɗin na nemi BE, na yi BE a wannan high ɗin da aka yi, which is na ma rubuta TP1, gashi nan a rubuce kamar yadda kuke gani. Na yi BE a wajen, sannan kuma na bar trade ɗin ya ci gaba da tafiya. Na dawo da stop loss ɗina, entry na taking partial a nan, which is TP1 ɗina, sannan na bar trade ɗin ci gaba tafiya, which is a Juma'a abin da ya faru. Kuka duba market ɗin ranar Juma'a, despite consolidating, kamar yadda zan gani a nan gurin, za ku gani tun daga nan gurin market ɗin tana consolidating a guri ɗaya. So bayan market ɗin ta yi consolidating a guri ɗaya, muka sami sweep liquidity na sell side liquidity, which is ga nan kuna gani wannan low ɗin, market ta zo ta yi sweep liquidity a wajen. So bari na nuna muku simplicity na wannan entry ɗin kuma da yadda yake aiki. Za ku gani like kamar magic. Yanzu an zo an yi sweeping liquidity, 9:30 ta yi dropping, ta ƙara sweeping another liquidity, which is ta baka confirmation cewa this is Judas. Wannan tafiyar da aka yi a nan gurin, which is Judas, an yi za a yi trapping wasu misali da yawa akwai wanda za su yi amfani da wannan su ce wannan gurin an samu mai change of character to the downside. Kuna gani wanda za su yi amfani da nan gurin su change of character to the downside, za su ce an yi balla wannan da body da kuma an ƙara dawowa an yi tapping wannan fair value gap. So bayan a nan gurin za su taking trade ɗinsa a nan gurin su nemi sell. So ideally mu mun riga mun san cewa like the overall market is bullish, so no need to be taking trade da suke da kuma tafiya bambancin direction ɗin. So shi sa muka kwantar da hankalin mu, market ta wuce ta ba mu wannan bullish inverse fair value gap, wannan bearish inverse fair value gap, ya zama to mana an zo an yi closing ɗin shi da body, which is ya ba.
Mu entry na kuka duba next candle da ya dawo, sai ya dawo cikin shi almost 50% ɗin shi, sai ya tafi, kuma ba ƙara dawo ba. So anan muka tafi trade, muka tafi muka nemi 1 to 3. Stop loss ɗin target ɗin mu wancan rate abin da wannan gurin muna da external liquidity ne a nan gurin ina saka wannan abin. So target ɗin mu a nan 1 to 3 ne, kuma mun riga mun samu. So overall this week muna da trade da muka samu a 10R, which is trade ɗaya ne ba mu ranar Monday saboda ba mu samu entry ba. So ranar ba da ranar da ba mu da entry, exercise patient, ba ruwanmu da chasing market, dole sai mun shigo mun yi a trade ta ƙarfi da yaji. Idan setup mu bai zo ba, za mu haƙura mu jira market da za ta. So idan kun daɗin wannan bidiyon namu, subscribing, ku sharing, ku liking, domin mu ke kawo muku irin wannan trades ɗin da kuma irin wannan setup ɗin da kuma yadda ake